Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na koyon harshen Turanci wanda Khairu Umma Academy take kawo muku shi. To, a wannan darasi zai zamto kamar wannan a kashi zai zamto kamar ƙarin bayani ne akan kashi na farko wanda muka yi, muka ɗora, muka ce za mu yi ground rules tukunna, sannan kuma za mu yi communicative English. So su ground rules ɗin muka ɗan yi maganganu akan abubuwan da mutum ya kamata ya sani kuma ya san inda yake sassa su kafin ya iya tashin nashi kalmomin ko kuma ya iya rubuta su da kanshi. So a wannan kuma za mu yi bayani ne akan yacce zai iya taso kalmomin da kuma sanin inda ya kamata a sa duk wa'annan kalmomin ko kuma wa'annan maganganun da muka koya a farko, a kashi na farko. Muka ce a wannan kashi na farkon mun koyi parts of speech, wanda su ne jigajigai da ake magana da su a Turanci ko kuma ko a kowane yare. Muka koyi su guda takwas: akwai preposition, akwai nouns, akwai pronouns, akwai verbs da dai sauransu. Zai kyau kuma a ce kafin mai sauraro ya tunkari wannan darasi ya zamto cewa ya ɗan kalli wa'annan kashin na farko da muka yi, in ya so shi ne zai iya samu ya ɗan fahimci abubuwan da muka inda muka dosa a nan. Duk da dai cewa a wannan darasi shi ma wannan kashi za mu yi ƙoƙari mu ringa maimaicin abubuwan da muka yi a baya insha Allah. So kafin dai mu shiga littafin gadan-gadan, kafin mu shiga darasin da gadan-gadan, za mu so mu nuna littafin da muke amfani da shi, shine English Through Pictures, wanda I.A. Richards da Christine M. Gibson suka rubuta shi. Kuma shi wannan littafin sun tsara shi ne akan cewa za su ba da hotunan abubuwan da ake magana a kai ne, sannan kuma za mu fara idan hotunan suna kamar haka, kamar haka suke, an raba su gida huɗu a kowane shafi. To za mu fara daga hagu, ɗaya, sai wannan, sai wannan, sai wannan, haka duka hotunan za su yi amfanar insha Allahu ta'ala. So kafin kuma mu shiga abin da za mu yi magana a kai, ga dai abubuwan da za mu koya kafin ma mu shiga cikin wannan darasi dai. A wannan abu abin da za mu koya kenan a cikin wannan darasi da za mu koyi inda ake amfani da I da am, sannan kuma da they da we da you. I shine ni, am kuma kamar ina so nuna ina yin abu, I am kaza. Ana za mu san inda ake amfani da wannan kalma am. Sannan they su kenan, we mu kenan, you da kuma are, duk wa'annan za mu ga inda ake amfani da su duka, da she, ita, da it, shi abin kenan ko kuma ita abar kenan, inda muka ce muna a darasin mu na kashin mu na farko muka ce muna amfani da wannan it ne akan abubuwan da suke da rai amma ba mutane ba, kamar dabbobi kenan, ko kuma abubuwan ma da ba su da rai kwata-kwata. So muna amfani da su mu ce it, kamar it is a dog, kare ne. So da is da he duk za mu ga ya ce za mu connecting ɗin ko kuma za mu harhaɗe wa'annan abubuwan a waje ɗaya insha Allahu ta'ala. Da sunan abubuwa kuma kamar hat, hula kenan, da thumb, babban ɗan yatsa na hannu, da kuma finger ko kuma fingers idan jam'i ne. Finger shine yatsa, fingers kuma yatsu kenan. Sannan za mu koyi inda ake amfani da there, can kenan, da kuma here, nan kenan. So gashi na farko sai aka ce shi wannan yake nuna kanshi, yake cewa I, ma'ana ni kenan. I, ni kenan. You, kai kenan. You, kai kenan. Duk za mu ga inda muke haɗe wa'annan muke amfani da su. You, kai kenan. To ita ma mace idan za ta nuna kanta, ita ma ni za ta ce, to kuma ita ma I za ta ce. Sannan idan kuma za ka nuna mutane ba fiye da ɗaya, ko mace ko namiji, jam'insu a lokaci ɗaya, ko mata ne da yawa, za ka iya ce musu, kamar malami ne ke so ya nuna 'yan mata da yawa ɗalibai, sai ce musu "You, gaba ɗayan ku ku zo nan, you, all of you come here." Ko kuma idan maza da mata ne duk a cakuɗe, zai iya cewa you. So wannan you ɗin ana amfani da shi ne for mutum ɗaya tilo ko kuma jam'i. So you, ku kenan. Sannan kuma akwai inda muka taɓa magana akan pronouns a cikin kashin mu na farko. Muka yi magana akan pronouns, ma'ana wakilan suna. Shi wakilan suna, a maimakon in ce shi, a maimakon in kina kama sunan mutum, to zan iya kawai cewa shi. Ko a Hausance idan na ce shi, an san me nake nufi, an san dai ina magana ne akan mutum namiji.
Ko kuma wata dai matsalar daban, amma dai yawanci shi mutum kenan. He akwai shi ne shi kenan. Sannan akwai she, ita kenan, maimakon mu kama sunanta. Akwai kuma it, muka ce it shi kuma abu ne mara rai, ma'ana ita abar kenan, ita abar ko kuma shi abin, shi abin. To shi ne kujera kenan. Sannan kuma idan jam'in kujerun ne sai mu ce the. Idan jam'in mutane ne shi ma za mu iya ce musu they, su kenan. Sannan kuma idan yaro ne ma shi ma za mu iya ce mishi he, kai shi kenan. Idan yaro ne ba bambanci tsakanin yaro ko babba, dai za mu ce shi, kamar yadda muke faɗa a Hausa haka shi ma za mu faɗa a Turanci. Sannan they shi ma su kenan, kamar a hoton farko wannan kenan muka ce su kujeru marasa rai, ga su nan mun ce musu they, su kenan. Sannan kuma a wannan ma ga yara da yawa ko manya da yawa ko mata da yawa ko maza da yawa ko kuma maza da mata duk a lokaci ɗaya, idan za mu ce za mu yi nuni da su, za mu iya cewa they, su kenan. Sannan muka ce dabba ma za mu iya ce mata it kenan. It, dabba ma za a iya ce mata it. Sannan idan dabbobin ma da yawa ne za mu iya ce musu su, kamar yadda za mu ce wa mutane haka za mu ce wa dabbobi su ma. Yawwa. To dama a farko muka ce za mu koyi inda ake amfani da wannan am ɗin. To kuma za mu koyi inda ake amfani da wannan here ɗin. Sannan a jumlace kuma za mu koyi inda yake za mu tashi kalma gaba ɗaya. To sai wannan yake nuna kanshi cikin wannan ɗan cycle ɗin, sai yake cewa I am here, ni ina nan. I am here, ni shine I, dama mun gada. To I am, ni ina kenan, ni ina shine I am. I am eating, ni ina cin abinci. I am singing, ni ina yin waƙa. To I am here, here shine nan, ni ina nan wajen, ni ina nan. To a hoto na biyu sai ce he is there, shi kuma wancan he kenan, she is there. To kun ga kenan shi ba a ce am ba, he am ba, ba a ce he am ba, sai aka ce he is. To nan shine abin da ake faɗa nan, he is there, shi kuma there shine can kenan. Here nan, can there. She is here, ita kuma, ita is here. So za ku ga cewa she da he duk is ake haɗa musu shi, I ne kaɗai ake mata amfani da am ɗin nan. To she is here, ita tana nan. He is there, shi yana can. He is there, yana can. She is here, ita tana nan, ga tana a nan kusa da shi dama, su nan kenan. To amma idan ta nisa da shi sai ce she is there, ita tana can, ita tana can. So yanzu mun koyi amfani da is da she da am da I. Sannan kuma mun koyi amfani da there da kuma here. Muka ce here shine nan, there shine can, I shine ni, I am shine ni ina yin abu kenan, she shine ita, is shine ita tana yin abu kenan. Ko kuma ana dai amfani da wannan is ɗin a lokacin da ake so a nuna aikin mutum. So sannan kuma mun koyi he, shi kenan. Sannan a gaba kuma muna da it is here, ita wannan tsuntsuwar tana nan, tunda a nan take kusa da shi sai ya ce it is here. Kun ga mun yi amfani da is ɗin nan mun nuna cewa abu aiki yake yi. Sannan kuma it mun nuna cewa a dabba ce, ba abu ne mai rai amma kuma ba mutum ba. Dama muka ce inda ake amfani da it ne akan abu mai rai amma ba mutum ba ko kuma dabba, shine it. It is here, ita tsuntsuwar tana nan. To amma daga lokacin da ta tashi ta tafi sai ya ce it is there, tana can. It is there, tana can. Nan kuma they are here, su suna nan, tunda yara ne guda biyu kuma ga suna kusa da shi sai ce they are here. To anan kuma mun ɗauki sabuwar kalma shine are. Me yasa muka ce are? Saboda sun fi guda ɗaya. Daga yaro ɗaya a nan, ga yarinya ɗaya a nan, su mutanen da suke kusa da shi sun fi guda ɗaya. To daga lokacin da aka samu jam'i sai a yi amfani da are, ba za kuma ma iya amfani da is ba kuma. Da wannan yarinya ce sai ce she is here, ko kuma wannan yaron ne sai ya ce he is here. To amma su biyu ne sai aka ce they are here, inda ake amfani da wannan are ɗin kenan. Sannan kuma ga sunan yaran kuma sun gudu, shine ce they are there, they are there, su suna can. They are There. Sannan kuma ga yaron nan yana nan kuma yana nuna wani a can gefen, shi ne ke ce mashi "You are there", kai kana can. You, kai kenan, are there. Domin a nan kuma mun ƙara da cewa wannan are ɗin muna amfani da shi akan jam'i, sannan kuma muna amfani da shi akan mutum ɗaya, amma idan ba mu bane ba. Misali, kamar a ɗazu muka ce she is ko kuma he is, shi yana yin kaza ko kuma ita tana yin kaza ko kuma shi yana yin kaza. Sannan kuma muka ce they are, ma'ana su suna kaza, su suna kaza. To amma kuma gashi nan ma mun yi amfani da are akan kuma mutum ɗaya shi kaɗai. To shine idan muka sa wannan you ɗin, to za mu sa are ne. Idan muna so mu nuna kenan mutum ɗaya ne yake yin kaza, za mu iya cewa you, kai kana. Ba za mu ce you is ba, sai mu ce you are. To you are ina? There. Me yasa ya zama there? Saboda ga inda bangaren da yake, kamar yana kan dutse ne anan, shi kuma wannan yaron yana kan wannan dutsen a nan bangaren, shi sai ya cewa you are there, kai kana can. Nan ma sai nuna mutane da yawa su ma, ga su nan, ga mace, ga namiji, ga kuma mace, amma su ma din sai yi amfani da are, ce you are there, ga inda suke, ga inda yake, ga inda su suke. You are there yana nuna da su kenan. To amma daga lokacin da yarinyar ta zo ita kadai, ta dawo nan gefen, sai ce you are here, ke kina nan, ke kina nan, ke kina nan. Shi kuma wancan an bar shi a can amma ba a ce komai ba. Sai a gaba za mu ga yadda za mu yi amfani da shi, ko kuma za mu iya faɗa da kanmu, sai mu ce you are there, kamar dai wannan kenan. Idan yana so ya nuna wannan, sai ce you are there, kamar yacce ke a nan wajen. To amma daga lokacin da shi ma wannan ya tsallako nan, sai a ce we are here, we are here, mu gaba ɗaya muna nan. So a nan mun amfani da abubuwa guda wajen biyar kenan: we, you, sannan are, sai kuma me? Shi kenan. Kamar abubuwa dai uku muka ƙara da shi. We, mu kenan, za mu sa are. Duk sanda muka yi amfani da jam'i za mu sa are. Idan muka yi amfani da mutum ɗaya tilo, shi ma akwai lokacin da za mu sa are. Sannan kuma mun ƙara da menene are ɗin nan? Abubuwa na jam'i shi ne muke amfani da are. Dama da there da here mun koyi su a baya. Yawwa. Sai kuma hoto na gaba shine ana nuna dabba. Dama mun ce idan muna amfani da in dai dabba ce, it za mu yi amfani da, ko dabba ko kuma abu mara rai kwata-kwata. To gashi nan su suna tsallaka, suna nan gefen, suna nuna ta, suna cewa it is there, abar tana can, dabbar tana can. It is there, dabbar tana can. Ba za a ce it are ba, it is za a ce. It is there, ita dabbar tana can. To kuma ga yaran yanzu kuma suna nuna dabbobin a can, sai suke cewa they, tunda dabbobin suna da yawa sai aka ce they. They su ne su. So mun ƙara da wata kalmar kenan, they are there, tunda suna da yawa. To daga lokacin da kuma muke nuna kanmu, tunda dukkan mu muna nan gefen, mu mutane kenan, sai suka ce we are here, mu muna nan, mu muna nan. To amma hoto na gaba kuma, Allah sarki, sai wa'annan dabbobin sun tsallako sun dawo nan, ga kuma yaran sun fara gudu, sai suka ce they are here, they are here. Shine. To a nan kuma abin da za mu ƙara da shi shine amfani da this, this da kuma that. This shine wannan. This is a man, wannan mutum ne. This is a man, wannan mutum ne, namiji kenan. Babban mutum shine ake cewa man. Da yaro ne sai a ce boy, amma tun da babba ne sai aka ce man. So this is a man, wannan mutum ne. This is a woman, wannan mace ce amma babba. Da yarinya ce sai a ce girl, amma tun da babba ce sai aka ce this is a woman. To amma a nan kuma sai ke nuna ta can, sai ce cewa that is a man. That, ma'ana inda ake amfani da that shine abin da yake daga nesa. This shine abin da yake kusa da mu, that shine abin da ke nesa. To wannan sai yake bayani akan wancan wanda yake can, sai yake cewa that is a man, wancan mutum ne. Wannan kuma sai yake cewa that is a woman, that is a woman, tunda duk suna da nesa. So anan mun ƙara da abubuwa guda biyu ko kuma guda hudu: this, that, man da kuma woman. This shine wannan, muka ce a nan ake amfani da shi. That shine wancan, inda abu yake wanda yake da nesa. Sannan man, namiji, mutum babba, Woman kuma mace babba. Shi ne. Sai wannan sai ke cewa this man is here, wannan mutumin. This man is here. Tunda aka haɗa this, idan aka ce this sannan kuma aka haɗa shi da sunan abu, ko a ce this car ko this house. This car shine gida, car shine gida, house shine gida, car shine mota. So idan ya ce this car, to yana nufin wannan motar. This house, wannan gidan. This boy, wannan yaron. So daga lokacin da ka haɗa this da kuma sunan abu, kana so ka ce wannan kenan. To shi yasa yake faɗa, yake cewa this man is here, wannan mutumin yana nan, tun daga shi nan duk suna kusa. This man is here, wannan mutumin yana nan. To amma kuma tunda muka ce that shine abu mai can nesa, sai ya ce that man, wancan mutumin. Wancan mutumin, man shine mutum ko? Wancan mutumin is there, yana can, yana can. So this woman is here, wannan matar tana nan. That woman is there, wancan matar tana can. So sai hoto kuma na gaba, sai ake magana akan teburi. Yake cewa this is a table, wannan teburi ne. Table shine table. This is a table. This table is here. Muka ce idan aka haɗa this da kuma sunan abu, to muna so mu ce wannan kenan. Idan kuma aka haɗa that da wannan da sunan abu, sai mu ce wancan kenan. So this table is here, wannan teburin yana nan, wannan teburin yana nan. Sai kuma yake cewa sai aka yi amfani da wakilin suna, aka cire this table ɗin gaba ɗaya, aka cire this table ɗin, sai aka sa it kawai, kamar in ce abar tana nan kawai, abin yana nan ko kuma tana nan. A maimakon in ce ita yarinya tana nan, ko shi teburin yana nan, ko teburin, wannan teburin yana nan, to a maimakon in ce haka kawai sai in ce yana nan. So shine wakilin suna, it is here. Sannan that table is there, wancan, that is a table, wancan teburi ne. That is a table, wancan teburi ne. That table, tunda an haɗa that da suna, sai a ce to wancan kenan. That table is there. To sai kuma aka yi amfani da wakilin suna, aka cire that table, sai aka sa it. It is there, abar tana can, teburin tana can. This is a hat, wannan hula ne, ko kuma wannan hula ce. This is a hat, wannan hula ne. Akwai, za a iya kiran hula cap, kuma za a iya cewa hat. To amma yawanci hat shine irin wannan wanda Turawa suke sa mai cycle ɗin nan. Shi kuma hula shine irin wanda mu muke sa, musamman ɓangaren mu na musulmai ko kuma Afirka kenan. Muna sa irin kamar zanna bukar ko da manga, duk irin wa'annan su kuma cap ake ce musu. Akwai kuma face cap wanda yake haka ɗin nan na rana, wanda 'yan gayu suke sawa kenan, ko kuma wanda ake sawa don rana dai. So this is a hat, wannan hula ce. It is a hat, it is a hat. So ita hula ce, ita hula ce, wannan hula ce. Sannan kuma next aka ce this is a hand, wannan hannu ne. Hannu shine hand. This is a hand. So ga a jikin hannun kuma akwai abubuwa kamar haka. Akwai thumb, shine babban ɗan yatsa, babban ɗan yatsa. This is the thumb, wannan shine babban ɗan yatsa. Wa'annan kuma gaba ɗaya su ne fingers. These are fingers. To idan kuka kula, za ku ga sabon abu a nan. Tunda muna da fingers, muka ce 'yan yatsu ne da yawa. These are fingers, wannan 'yan yatsu ne da yawa. To sai muka cire wannan this ɗin, tunda this yana so ya nuna cewa abu ne guda ɗaya. These kuma yana so ya nuna ababe ne da yawa, amma kuma suna nan kusa da mu. Za mu koya, za mu ƙara bayani a gaba insha Allah. So these are fingers, wa'annan 'yan yatsu ne. These are fingers, wa'annan 'yan yatsu ne. So ga abubuwan da muka ƙara da su a nan. Ga I, mun ce mun faɗi menene I, ni kenan. I am kuma sai a haɗiye wannan, ni ina yin kaza kaza. Sannan da she da it da is da he duk ana haɗa su ne da wannan is ɗin idan aiki ake so a nuna. She ita kenan, it ita abar kenan, he kuma shi mutumin kenan. So she is ko it is ko he is duk haka ake haɗa su idan ana so a nuna suna aiki kenan. Idan kuma suna da yawa, jama'a, muka ce za mu ce they are, ko kuma we are, mu muna, ko kuma they are, su suna, ko kuma you are, ku kuna, ko kuma kai kana. Mun ce za mu yi amfani da wannan, shi wannan tilo ne Kuma yana ɗaukan a jam'i. So za mu iya haɗa shi da you are. So akwai kuma there da muka koya, akwai kuma here da muka koya. There shine can, here shine nan. Sannan akwai sababbin kalmomi na abubuwa kamar hat kenan, hula, ko kuma thumb, yatsa kenan, babban ɗan yatsa, ko kuma finger. Finger wa'annan daga nan zuwa nan finger kenan, yatsa guda ɗaya kenan. Idan kuma muka haɗa da s ɗin nan muka ce fingers, ya zama 'yan yatsu kenan da yawa. So a nan za mu tsaya a wannan darasin, da fatan kuma mai sauraro ya fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.